Na mala'ika Jibrilu ne. Ka duba matsayi na mala'ika Jibrilu a cikin mala'iku. Ka duba yadda Allah yake ji da mala'ika Jibrilu. Amma da aka zo ita wannan magaryar tikewa Sidratul Muntaha ɗin, ya ce, ya Rasulullahi, ni fa yanzu tafiya ta ta ƙare. Ni tafiya ta ta ƙare. Ya ce, yaya za ka zo ka taho da ni kuma ka bari? Jibril ya ce, wallahi inda zan sake taku ɗaya daga nan, da Allah ya shafe ni daga cikin mala'iku. Manzo Allah ya zo zai cire takalminsa. Allah ya ce, tako da takalminka. A nan ne Nabahani yake cewa, ala ra'asi hadal kauni na al Muhammadin alat jami'ul khalqi tahta zilalihi lada turi Musa ludiya ikhla wa Muhammadun alal arshi lam yu'zan bi khalqi alihi. Shi annabi takalmin nan yana kan dukkanin mutane baki ɗaya, ya fi dukkanin halitta Allah baki ɗaya, ya ɗaukaka akan dukkanin jami'i halitta Allah baki ɗaya. Saboda ne kaga shi fa Musa da ya zo ganawa da Allah a Ɗuri Sina, a cewa a ƙasa ne aka zo aka ce ya zo ganawa, aka ce cire takalminka. Amma annabi fa ya zo cirewa, Allah ya ce tako da takalmin. Takalmin ne ya take al'arshin, takalmin ne ya kutsa ya je taka rafrafu, takalmin ne ya je kutsa ya je inda babu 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 babu. Kawai sai zatin Allah da kudiran Allah, duk ganawar da aka yi, duk abin da aka yi da takalmin aka yi. Kai me kake nema a gaya maka na akan takalmin nan ya fi ka? In dai abu ne na annabi, in dai abun annabi ne, in dai abun annabi ne, to ba a haɗa shi da halitta Allah baki ɗaya. Ƙurar da takalmin annabi ta taka, ƙurar da takalmin annabi ta taka, ba za ka haɗa kanka da ita ba. Za ka zo kana walaƙar karamna bani Adama, dawa ka samu karamna ɗin? Ba da annabi ka samu ba? Tunƙawon ka ba annabi ba ne? To wannan ɗin ma abin da kake ganin uwa ka fi shi, shi ma annabin ne ya taka shi. Saboda takawa annabi ne, saboda haka ya bi ka. Haka al-Imamu Abu Hasanul Basari ya zo yana karatu da shi da mutanensa, ɗalibansa, da ya zo yake musu bayani cewa da ya zo hadisin takalmin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana lahu na'alun na'alu bi zikrihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da wani takalmi wanda da wannan takalmin nasa, da ambaton takalmin sa kuma muke samun ɗaukaka, muke samun hawa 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 hawa, muke samun taraki a wajen Ubangiji, in ji Imamu Hassan al-Basri. Sai wani daga cikin ɗalibai yake cewa, ya shekana, ta yaya za ka ce da ambaton takalmi kawai za a inga samun ɗaukaka? Sai Imamu Hassan al-Basri ya ce mai, baka san wannan takalmin ba ne wanda ya je gana da Allah? A wannan muƙamin ne da zai gana da Ubangiji, Musa da ya zo ganawa da Ubangiji, me ya ce mai? Ka cire takalminka, innaka bilwadil muqaddas duwa. Amma annabi fa haka aka ce ya tako da takalmin, wannan takalmin shi ya taka al'arshi. Da haka takalmin na yana sama da kowa, in ji Imam Hassan al-Basri. Ka je da bayan Allah. Wani daga cikin a zamanin Khamisul Khulafa, Umaru dan Abdul Aziz, ya zo yana tambayar ɗaya daga cikin malamai, yana cewa wai shin ya tazara da bambanci tsakanin abin da yake Umaru dan Abdul Aziz da Mu'awiya, sai na Mu'awiya? Wannan malami ya shiru, ya rasa me zai bashi amsa. Ya ƙara tambayarsa, ya ce, kai ka san waye Mu'awiya? Ya ce Mu'awiya sahabin annabi ne. Mu'awiya ya fita yaƙi da manzon Allah. Mu'awiya ya ci abinci da manzon Allah. Mu'awiya ya shaƙi numfashi da manzon Allah. Ya ce ƙurar takalmin, ƙurar da ta makale a kan ƙarƙashin dokin Mu'awiya ta fi irin su Umar ɗan Abdul Aziz su dubu. Umar ɗan Abdul Aziz fa yana cikin fa khairul quruni qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum, yana cikin wannan ƙarni.
Baka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu me yake cewa ba?
Radiyallahu ta'ala anhu.
Me yake cewa? Walau walaitiya yawman kuntu turbata na alihi, walaitiya yawman kuntu turbata na alihi, da ma yau ni ne ƙasar takalmin Annabi Muhammadu, in ji Shehu Ibrahim. Ƙasar takalmin Annabi, da ma ni ne ita. Fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fa ma lazza li aishi wa umriya talifu. Naka takalmin Annabi ka zo kana jayayya a kansa? Takalmin manzan Allah? Ba, in dai abu na Annabi ne, in dai abu na Annabi ne, ba a jayayya a ciki. Imani kawai ake sallamawa, ba a jayayya. Ba ka ga jinin Annabi ba, naka haramun ne, najasa ne, na Annabi kuma tsarki ne da arziki. Bawalin manzan Allah naka haramun ne, najasa ne, nasa kuma tsarki ne. Mun yi karatun a nan. Majinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi kaki, hadisin Bukhari ne, gudu suke. In Allah ya sa tawaɗo a tafina, Allah ya sa tawaɗo a tafina, in tawaɗo a tafina, to ni na zama ɗan gata.
Allahu Akbar.
Layi za in ga yi ana yi a gidana, ina na shafa maka na shafa. Bayan ta ƙare ma na shiga cikin layin wanda duk in an haɗu da ni sai an gaisa da ni, sai an zo an gaisa da ni, saboda na taɓa samun majinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Bukhari ne. Kai fataka yadda aka san majinan najasa ce ko kuma ba a baso ba ce. Cewa manzo Allah ya ce idan hadisin Bukhari shi ma, in ɗayan ku zai kaki, kai ya kaki a bisa alƙiblarsa, domin yana ganawa da Ubangiji ne.
Allahu Akbar.
Amma majina Annabi sallallahu alaihi wasallam marinta ake, majina mai daɗi, majina garai-garai ta fi ruwa safi, majina wadda mai ƙanshi da daɗi, wadda ta fi turaren almiski da banafsaju, majina mai garɗi da zaƙi wanda ta fi zuma da farin nono, majinan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Haka ragowar ruwan alular shugaba sallallahu alaihi wasallam, ragowar ruwa, kai waye zai amfani da naka? Ka wanke datti, waye zai amfani? Amma Annabi, hadisin ruwayar Bukhari, cewa kadu ya qatatuluna, sun kasance kamar su kashe junansu, suna matsatsar junansu, suna ƙoƙarin ruwan alulan manzan Allah ya ɗaga a hannunsu ya alula da shi. Daga duk abin da aka ce na Annabi ne, batun ka tsaya wai ma tunanin wai ya ne, to kai wa ya gaya maka na da wata daraja? Annabi Isa ya zo yana cin abu, ya ga kare yana ci, ya juya, ya raba biyu, ya juya ya ce, "Kai kare, ci gabanka da ci gabana, ba mu san wanda ya fi wani a gaban Allah ba sai mun je kiyama."
Allahu Akbar.
Annabi Isa. To kai wa ya baka tiket kai wani abu ne? Wa ya baka tiket kai wani abu ne? Kana jin wani kai mai girma ne, bayan girman naka da Annabi ne, darajar taka da Annabi ne. Allah ya mana dan takalmin Annabi. Allah ya damu bukatunmu dan takalmin Annabi Muhammad. Allah, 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 Allah ya mana saboda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Ƙarasa.